فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Yi wa Allah sai an daure, ‘yan uwa musulmi, ga wata hanyar taimakawa addinin Allah cikin sauƙi. Sautul Huda TV kafa ce da ta shahara a wurin yaɗa karatuttukan malaman sunna a faɗin tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Duniya a tafin hannu, za ku iya samun karance-karancen malaman sunna a shafukan yanar gizo na Sautul Huda TV a kafar sada zumunta ta Facebook, YouTube, Telegram da WhatsApp. Sari'u ila magfiratin min rabbikum domin samun sukunin ci gaba da yada karance-karancen malaman sunna, musamman tafsirin Alkur'ani a lokacin watan Ramadan mai zuwa. Sautul Huda TV take neman gudunmuwar al'ummar musulmi daga ko'ina da ku taimaka da duk abin da Allah ya hore na kayan aiki ko kuɗi. Za ku iya taimakawa da kamarori, kwamfutoci ko wayar hannu ta Android da kayan sauti da microphone ko fitilun haskaka wurin karatu. Domin ba da naku taimakon kayan aiki, sai a ziyarci ofishinmu da ke masallacin unguwar Rogo Roundabout, kusa ga hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna a cikin garin Sokoto. Ga masu son taimakawa da kuɗi ta hanyar transfer kuwa, sai a turo a asusun ajiya na Sautul Huda TV and Multimedia mai lamba 0010792931, bankin Jaiz. Domin ƙarin bayani za a iya kiran lambobin waya 07037255422 ko 07064879456. A bada kalilan, Allah shi kamai da kasiran. Sautul Huda TV and Multimedia, gurin mu ya yaɗa sunnar annabin rahama.
فأما من أعطى.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da unke ungo Tudun Wada a kan titin Dallato a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau ranar Lahadi, muna 3 ga watan Jumada Akhar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2023. A satin da ya gabata, ko in ce a karatukan da suka gabata, mun kawo daidai gabar, wato lokacin da al'ansar suka fara karɓar musulunci, wato mutanen Madina. Muka zo akan gabar al'aqaba al'ula, wato mubai'a da aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Aqaba ta farko da kuma Aqaba athaniya. Sannan kuma yau za mu tashi akan hijratul muslimina ilal Madina, wato yadda musulmi suka yi hijira zuwa garin Madina. Malaci: walamma raja al-ansaru ila al-madinati zahara bainahum al-islam akthar min maratil ula. A lokacin da al'ansar, mutanen Madina, suka koma zuwa garin Madina bayan sun zo aikin hajji, suwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubai'a a Aqba athaniya, ko su nawa ne wannan lokacin? Eh, Su 73. To bayan sun zo, kar ku manta dai da irin matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka wajen su mai wannan mubaya'a ɗin ko? Satin da wuce an yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mahaɗa da su a wani guri da ba a tsammanin su a wannan lokacin. Na biyu kuma ya yi sa lokaci na dare, bayan kashi na uku na dare na farko ya wato tafi. Galibi lokacin da mutum ya kwanta bacci bai san ma abin da ake ba, ko lokacin tashi fitsari bai yi ba, balantana na falkawa asuba ko abin da ya kama da wannan. Sannan kuma ya gaya musu cewa idan kuka tashi tahowa kar ku haɗu mutum 5, 10, 20 ku zo tare. A ala hadda ƙauli Yaqubu alaihi salatu wassalam, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Saka ku zo ku yi tasalsuli, mutum ɗaya ya biyo nan, mutum biyu su biyo da sauransu. Abu na uku kuma cewa wanda suka yi bacci cikinku kar ku tada su, ko ku kar ku yi motsi da hayaniyar da zai sanya wanda yake bacci ya iya falkawa. To haka dai wannan haɗuwar ta Aqaba Athaniya ta tabbata, su 73 suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato Aqaba, mahaɗar da suka yi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ja tawaga ba. Su nawa suka tafi? Su biyu. Da shi da wa? Da shi da Abbas bin Abdul Muttalib, wato baffansa. Ku kalli wata wato strategy na da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita shi kadai, sai ja wani wanda yake a lokacin shi kan shi ba musulmi ba ne, mushriki ne. Ko da wani dalili ya sa wani ya gan shi, zai tsammanin da'awa za a tafi? Ba zai tsammanin, saboda wanda ke shi kan shi ba musulmi ne, balantana aje da'awa tare da shi. To haka dai bayan ya je da shi, wanda ya fara magana shine Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib ya fara yin wato magana, ya shimfiɗa akan alaƙa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, da kuma alƙawalin da za su yi masa. To wannan dai shine abin da ya gabata a taƙaice. Mala ce amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fazdadu alaihim adal mushrikina. Su mutanen Madina al-Ansar sun koma Madina, musulunci ya faɗaɗa, ya yawaita a Madina. Amma a lokaci ɗaya kuma a Makka manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbai sun ƙara fuskantar cutarwa mai tsanani da ƙuntatawa. Me ya kawo musu wannan? Lamma sami'u annahu halafa qauman alaihim. Domin mushrikan Makka sun ji labarin cewa to fa yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Al-Ausu da Al-Khazraj, wanda yake manyan ƙabilu ne a Madina, kuma sun yi fice wurin yaƙi, mazaje ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kai da su, sun yi alƙawalin cewa za su bi shi, za su yi addininsa, sannan kuma ba za su bari kowa ya taɓa shi ba, za su ba shi kariya. To wannan shine abin da ya ƙara wa mushrikan Makka ciwo, ya musu zafi. Fa'amar alaihi salatu wasalam jami'al muslimina bil hijrati ila al Madina. Ganin cutarwa ta yi tsanani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci dukkanin musulmi, ya ce kowa ya shiri ya kama hanya wato zuwa hijira zuwa garin Madina. Ya zo a hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni uritu dara hijratikum zata nakhlin baina labataini. Manzo Allah ya ce Allah ya nuna mani Ubangiji ya sanar da ni, har ma an ɗauko man hoton garin da za a yi hijira. Gari ne wanda yake yana tarin dabino. Sai manzala umarci sahabbai su yi hijira zuwa ina? Zuwa Madina. Fasaru ya tasallaluna khifata Quraishin an tamna'uhum. To daga nan sai sahabbai radiyallahu anhum suka fara yin shirin hijira. Sai mutum ɗaya ya fita ya zara jiki ya tafi, mutum biyu su zara jiki su tafi, ya tasallaluna. Kamar da Qur'ani ce ko qad ya'lamu Allahu ma'awqina minkum wal qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwadha. At-tasallul shine ka zara jiki ba tare ka nemi izini ba, ka kama hanya ka tafi wani wuri. Sai suka riƙa yin wannan. Wa awwal man kharaja Abu Salama al-Makhzumi radiyallahu anhu zawju Ummu Salama. Mutum na farko da ya fara yin hijira shine Abu Salama radiyallahu anhu da matarsa Ummu Salama radiyallahu anha. Wa kana qaumuhu mana'uhu minhu. Lokacin da ya yin hijira sai mutanen suka ce ina ba zai yi ba, ina za ka je Madina? Saboda me? In tsira da musulunci, addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba za mu taɓa yadda ba. Walakin atlaquha ba'da wa kana qaumuhu mana'uha. Mutanensa sun hana matarsa ta yi hijira minhu tare da shi. Walakinnahum atlaquha ba'da falahiqat bihi. Amma daga baya sai suka ƙyale ta, ta je ta same shi. Wani irin matakai ne Ƙuraishawa suka ɗauka domin su hana musulmi zuwa yin hijira? Abu na farko shine at-tafriq baina az-zawj ko baina rajul wa zawjatihi. Sun yi ƙoƙarin su raba tsakanin miji da mata. Abu Salama lokacin da ya fito yin hijira, ya fito da shi da matarsa Ummu Salama da ɗansa Abdullahi. Sai mutanensa 'yan ƙabilu suka fito suka zagaye suka ce ba su yadda ba. Da tattaunawa ta yi tsawo tsakankaninsu, suka ce to shi kenan ba laifi, kai ka tafi ka yi hijira, amma wannan ai ba kai ka haife ta ba. Wace ce kenan? Ummu Salama matarsa. Sai danginta surukansu suka ce ai mu 'yanmu ce, suka ba mu yadda ka tafi da ita. Sai suka karɓe 'yarsu. To ganin haka su kuma wasu daga cikin dangi suka ce to ai wannan Abdullahin ai daga 'yanmu ya fito, suka shi ma ba a zuwa da shi. To nan ne Abu Salama ya ga cewa bai kamata a yi biyu ba ba mata ba ɗa, sai hau kujerar naƙe ce bai yadda ba. Sai suka yi ƙoƙarin jan ɗan nashi, shi ma yana ja har hannun ɗan nashi ya fita. Sai ban musu yaron, sai kama hanya shi kaɗai sai ya tafi. Ummu Salama radiyallahu anha, yanzu ita ya kake tunanin wani irin tunani zuciyarta da hankalinta yake ciki? Mijinta ya bar garinsu, ya batta, ya tafi kusan kilomita 500 baya tare da ita. Ga ɗanta an yi mai, an ƙille mai hannu, shi ma kuma an raba ta da shi saboda ta riga ta musulunta. Saka Ummu Salama tun daga wannan lokacin hankalinta bai ƙara kwantawa ba. Kullum da safe in ta fita wajen garin Madina tana can cikin damuwa, tana kuka, sai yamma ta dawo. Sai da wasu daga cikin mushrikai suka ga yanayin da take ciki na kunci da damuwa da takura, suka ce kai wannan baiwa Allah fa tun da dai ba ku yin addinin ta ku ƙyale ta. Suka shiga tsakani Aka kyalta ce sai an bata ɗanta, shi ma aka bata, sai ta wuce da shi zuwa garin Madina. Ashe a cikin wannan za mu gane sirri na farko da hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Ummu Salama bayan mijinta ya rasu. Wata taba almuhajiruna firaran bidinihim, to haka dai muhajirai suka wato ci gaba da tafiya waɗansu bayan waɗansu domin su gudu da addininsu. Liyatamakkanu min ibadatillahi alladhi imtazaja hubbuhu bilahmihim wa damihim, domin su je su ci gaba da bautar Allah maɗaukin sarki wanda son Ubangiji lokacin ya riga ya cakuɗu da jininsu da namansu, ba su jin cewa za a iya raba su da bautar Allah tabaraka wa ta'ala, su kuma bautar gumakan da suke yi da hannayensu. Hatta saru la ya'ba'una bi mufaraqati awtanihim wal ibtiad an aba'ihim wa abna'ihim ma dam fi zalika ridallahi wa rasuluhu. Har ya kasance wato sun kai matsayi da mataki wanda ba su damuwa don sun rabu da garinsu inda aka haife su, don sun nisanci iyayensu da 'ya'yansu, matuƙar dai za su samu yarda Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Malaci walam yabqa bi makkata minhum illa Abu Bakr wa Aliyu wa Suhaib wa Zaid bin Haritha wa qaliluna min almustad'afina alladhina lam tamakkanahum haluhum min alhijra. To haka dai musulmi suka dinga yin hijira daga Makka zuwa Madina. Malam ya ce walam yabqa bi makkata minhum, har aka waye gari a garin Makka babu wani musulmi mai cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah illa Abubakarin wa Ali, face suna Abubakar da sai na Aliyu, wa Suhaib da Suhaib, wa Zaid bin Haritha da Zaid, wa qaliluna min almustad'afina, da kuma waɗansu 'yan kaɗan daga masu rauni waɗanda ba sa iya yin hijira. Uslubi ko mataki na biyu da Ƙuraishawa suka ɗauka wajen hana al'ummar musulmi yin hijira shine abin da ya faru da Suhaib, wanda shine aka kawo nan a nan. A lokacin da Suhaib ya fito zai hijira, wato shine mataki na sadda amwalihim, cewa in ka ce hijira za ka yi to sai dai ka bar dukiyarka a nan ka tafi hannu biyu. Lokacin da Suhaib ya hito zai hijira, sai kawai ya ga an tare shi, kamar Makka ta taru baki ɗaya. Ce me ke faruwa? Suka ce ina za ka je? Zan yi hijira ne zuwa Madina. Saboda me? Domin ni musulmi ne, sun bauta wa Allah ba tare da tsangwama ba ko cutarwa. Suka ce to in dai haka ne babu komai, amma fa wannan dukiyoyin da ka sanyo gaba za ka tafi da su, ko da ka zo nan garin hannu biyu ka zo, su'ulukan ka zo hannu biyu baka da komai. Suka wannan dukiyar da ka gargado ka ɗoro akan raƙuma, ga raƙuma ga dukiyoyi sama, tun da ko da ka zo maka hannu biyu ka zo, to sai dai ka ba maka hannu biyu ko kuma ka zauna a Makka. Yi ta ƙoƙarin fahimtar da suka ce ina ba su gane komai, ko ya zauna maka ko ya ba me duk abin da ya mallaka ya tafi hannu biyu. Ya ce shi kenan ga duki nan na zaɓi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabi ya ban Madina ya tafi garin Makka, komai baya da shi, saboda son Allah da bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu ga jagoran tafiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, ga Abubakar ga Aliyu. Me yasa su sai na Abubakar da Aliyu ba su tafi ba? Ba su da ƙarfin imani ne? Shi sai na Abubakar dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje shi ne matsayin me? Abokin tafiya. To shi sai na Aliyu me ya tsayar da shi? A baya mun karanta, kuma duk wani musulmi ya sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya tashi yana yaro ya tashi da kyawawan ɗabi'u da halaye na gari. Cikin abin da ya shahara da shi shine akwai gaskiya, akwai alƙawali, akwai amana. Hatta laqabuhu bil amin, har ma tun kafin aiko shi yana yaro aka riƙa ce mami al-amin. To wannan yasa tun kafin Allah ya aiko shi har bayan Allah ya aiko shi ya zama manzo, da yawa daga cikin mutanen Makka suna da natsuwa da gamsuwa in suna da wani abu da suke so a aje masu alwadi'a, sai suka manzo Allah su ce a aje masu wannan. To akwai wada'i, abubuwan ajiya da yawa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mutane. To sai tsaye da sai na Aliyu ya ce kai zan wakilta domin ka maimma kowa da abin da ya kawo a aje masa. Shi ne sa sai na Aliyu bai mi ba, bai riga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya Makka wurin hijira ba. To haka kuma akwai wato 'yan kaɗan wanda suke mustad'afina, su suna da rauni. Da nan zuwa Kano kilomita 500, da Madina zuwa Makka kusan kilomita 500 ne. To ko a yanzu mutum nawa ne ke iya zuwa Kano? Ba zuwa za ka yi kasuwanci ko ka dawo ba, a ƙaura za ka yi, tashi za ka yi daga nan ka je ka nema kanka wurin zama. Ina kuɗin abin hawa, ina guzuri, ya za ka yi? Wancan a wannan lokacin ko ka haura ƙumi ko ka tafi ƙasa. Sannan kuma kai baka da natsuwa, kana matsayin wanted wanda ake nema. Duk wani gari ko ƙauye da za ka bi nuna kake cewa su ne wannan musulmin, za a iya cutar da kai. Kaga tafiya tana da me? Tana da wahala. To shi yasa sai masu rauni suka rage. Malaci qad arada Abubakar alhijra. Sai na Bakar da ya ga haka sai ga cewa to ai shi ma ya kamata ya hijira daga Makka zuwa Madina. Faƙala lahu alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sai na Abubakar ala rislika, ya ce ɗan saurara, ƙarayin jinkiri, fa inni arju an yu'zana li, ya ce domin ni ma abin nisa ban hijira ba, ina saurare ne, ina fatan Allah maɗaukin sarki ya bani izini in yi hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauka cewa izinin da aka ba da sauran al'ummar musulmi shi an ba shi matsayin shi na shugaba, a'a yana jiran nashi umarni na musamman a bashi. To wannan sai ya ce sai na Abubakar ya tsaya saboda su yi hijira tare. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce wa hal tarju zalika bi abi anta? Ya ce yanzu manzon Allah kana jin Ubangiji zai baka umarni ka yi hijira kuma in kasance ni ne abokin tafiyarka? Fansaka mahaifina sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai daɗi ya mi ya rufe sai na Abubakar radiyallahu anhu. Ƙala na'am, manzo Allah ce ƙwarai kuwa ina fata ina sa rai Ubangiji zai bani umarni kuma kai ne abokin tafiyata. Fa habasa Abubakar nafsahu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li yushabahu. Sai na Abubakar kawai hankalin shi ya kwanta ya zauna garin Madina domin me kasance shine abokin rakiya, abokin tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa allafa rahilataihi kanata indahu wa raqa samar isti'dadan lidhalik. Sai na Abubakar ya ɗaure wato abubuwan hawa guda biyu wanda yake da su, domin kan ce su ne abin da za a yi tafiya da su, shi ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya. To ana cikin wannan hali yanzu a garin Makka, idan akwai musulmi 200, mutum nawa suka rage? Ba su wuce 10 ba. To hankalin Ƙuraishawa ya tashi. Shugabannin Ƙuraishawa tunaninsu ya canza cewa to yanzu fa kuma al'amarin ya canza wani salo. Domin idan muka bari Muhammadu ya fita garin nan, tare da cewa mun san ga irin alƙawalin da ya da Ausu da Khazraj, to fa mu ƙaryanmu ta ƙare, mun kaɗe. Saka yanzu me mafita? Shine a hana Muhammadu fita. In kuma ya ce sai ya fita, to a biyo mai ta bayan gida a kashe shi. To shine Darun Nadawa. Sai aka je wato Darun Nadawa, shine gidan wato Kilab bin Murra. Dama nan ne conference, duk wani abu da Ƙuraishawa manya za su shirya, to can ne majalisar ɗinke duniya, nan ake zama a ƙulla duk abin da za a ƙulla. Malaci amma Quraish fakanu ka annahum usibu bi masu shaitan. Sai aka waye gari Qurayshawa kamar waɗanda shaiɗan ya shafa, ma'ana suna cikin maye, suna cikin ruɗu, hankalinsu ya tashi. Sai ka ga mutum kaman wanda ya samu taɓuwa, ya rasa abin da ke mai daɗi, yana maganganu na marasa hankali, yana wasu ɗansu ayyuka wanda ba lissafi a ciki. Me ya faru? Hina ma tariqa masami'uhum mubayi'atul ansar lahu ala zawd anhu hatta al-maut. Domin sun riga sun samu labarin cewa Aqaba athaniya da aka yi, al-Aus wal Khazraj sun musulunta sama da mutum 70, kuma sun yi alkawali cewa za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da za su rasa rayukansu, ko da za su rasa rayukansu. Fashtama'a ru'asa'uhum wa qadatuhum fi Darin Nadawa. Sai wani yasa aka zaɓi shugabanni da manya da dattawa masu faɗa aji a Makka, sai aka shiga wurin tattaunawa. Wa hiya daru Qusay bin Kilab allati kanat Quraish la taqdi amran illa fiha. Shine wato gidan Qusay bin Kilab, wanda yake dama nan ne ake yanke wa ake zartar da kowane irin hukunci ko mataki da wato za a zartar. Yatashawaruna fi ma yasna'una fi amri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu suna tattaunawa akan cewa yanzu me ya kamata su yi da Muhammadu. Hina khafuhu, domin yanzu da shi ke tsoron su, yanzu kuma ya zama me? Ya zama abin tsoro. Shakka shi suke yi, hankalinsu ya tashi, sun firgici. To an zo ana tattaunawa. Faƙala ƙa'ilun minhum, sai wani daga cikinsu ya ce ni ina da shawara. Ya ce na min ardina kai nastariha minhu. Kawai abin da ya kamata, ba wani suka imani shi sun fita ba, to shi ma mu sa mu gargaɗa shi ya fita ya ban mana ƙasanmu, da nastariha minhu, saboda mu huta da bala'in shi. Farufi da hadhar ra'ayi, sai aka ce kai, amma dai kai kan baka da tunani. Wani irin tunani ne na banza ka zo da shi wannan? Li'annahum qalu, domin suka ce idza kharaja ijtama'at hawlahu aljumu lima yarawnahu min halawati mantiqihi wa uzubati lafzihi.
Shi ai idan muka sake ya fita garin nan, to jama'a daban-daban mutane za su tattaru a wurinsa. Inda muna ganin mutum 200 ko suka imani da shi, to mutane dubbai ne za su yi imani da shi yanzu. Saboda me? Saboda idan ya buɗe baki yana magana yana da halawa, magana shi tana da daɗi, wa uzubatu lafzihi, sannan kuma lafazinsa yana da garɗi, duk wanda ya saurare shi sai ya yi imani da shi. Saka ai bari mu fita, ya fita garin nan, to wani bala'i ne ma wurinmu, ba wani mu fitar da shi ba. Wa qala akharun, sai wani ce to ga wata shawara, nuthiquhu wa nahbisuhu hatta yadrukuhu ma adraka shu'ara qablahu min al-maut. Ce kawai abin da ya kamata shine mu ɗaure shi, mu saka shi kurkuku, mu hana shi walwala da kowane irin motsi, mu hana ma wani ya zo gurinsa balantana ya saurare shi, har abin da ya shafi ash-shu'ara'u, mawaƙan da suka zo kafinsa. Ai idan iya magana ce da hikima da balaga da fasaha, ai mun ga waɗansu tun kafin a haifi Muhammadu. To su ma irin yadda suka zo suka yi abin da suka yi cikinsu, waɗansu aka ɗaure su har suka mutu, to shi ma Muhammadu mu yi mai haka, mu bar shi nan har sai ya mutu. Farufi da haza ra'ayi ka sabiki, aka ce kai wannan ma ra'ayin baya karɓuwa. Tunanin li'annahum qalu, suka ce abin da zai faru idan muka ce mu ɗaure shi mu saka shi kurkuku, innal khabara la yalbasu an yabluga ansaruhu, wannan labarin ba zai ɓoye ba, da mun ɗaure shi to labari zai bi me? Zai bi iska, kafafen yaɗa labarai za su yaɗa, wannan zai je kai ma wannan duk ko ina labari, har labarin isa zuwa ga ansaruhu, mutanen Madina. Kuma kun san al'ausu wal Khazraj ba kan wallasa ne ba. Wa nahnu adara nasu biman dakhala fi dinihi, suka ce mu mun san suwaye Ausu da Khazraj, ba za mu yadda mu yi wani kuskuren da fada zai hada mu da su ba. Haythu yufaddilunahu ala al-aba'i wal abna'i, domin waɗannan mutane suka yi imani da shi fa suna fifita shi, suna nuna son sa da ƙaunarsa, suna ba shi kariya fiye da suke su ba iyayensu da 'ya'yansu. Haka sun yadda su mutu baki ɗayansu saboda kare annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To fa iza sami'u zalika, idan har suka ji labarin cewa mun ɗaure shi mun sa shi kurkuku, ja'u li takhallusihi, to za su fazo su fito ƙwansu da kwarkwatarsu, cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ai me, sai an bayar da shi. To wa rubbama jarra hadha min al-harbi alaina ma nahanu fi ginan anhu, suka ce to wannan fa zai jaza mana yaƙi a Makka, wanda mu ba mu fatan wannan abin ya faru da mu. Ashe dai suna da sauran hankali ko? To aka dai ci gaba da tattaunawa. Wa qala lahum dagiyatuhum, sai babban wato ƙuddaro ya ce, shi ne waye? Abu Jahal. Sai ce kai ku saurara ku ji, abinda kawai za mu yi bal na ƙatuluhu, muhimmi mu kashe shi. To ya san da an ce a kashe shi, wanda aka ce idan aka tsare shi za a jawo bala'i, ina idan an kashe shi bala'in ya fi mi? Ya fi tsanani. To da yake tsoho ne wanda ya gajiye da yau, don kar wani ya kawo wannan sai ce wali namna abani abihi min al-akhdh bi tha'rihi, idan mun kashe shi, hanyar da zamu bi wurin kashe shi ita ce za mu ɗauki matakan da za mu hana danginsa ɗaukar fansa. Ta yaya?
Na'khudhu min kulli qabilatin shaban jildan yajtami'una amama darihi. Za mu zo duk ƙabilun nan na Makka, banu fulan, banu fulan, banu fulan, banu fulan, kowa ya ba mu wani saurayi matashi da ake ji da shi, sai su tattara mu zo mu ba su takobi mai ƙarfi, mu sanya musu rana da lokaci su zo amama darihi, su zo ƙofar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kharaja, idan suka ga ya fito, darabuhu darbata rajulin wahidin, sai su yi shiri su kai mai sara lokaci ɗaya, kowa ya buga ya sara mai takobinsa. Me zai faru? Wani ya sari kanshi, wani fuska, wani waya, wani ciki. Me zai faru? Kawai zai mutu. To da zaran ya mutu, fayyaftar qadamuhu fil qaba'il, to shikenan labari zai yaɗu cewa duk ƙabilun Makka ne suka haɗu suka yi me? Suka kashe Muhammadu. Fala yaqdiru bani Abdul Manaf ala harbi Quraishin. To su kuma banu Abdul Manaf, dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su iya yaƙar duk mutanen Makka ba baki ɗaya. Da wata ƙabila ce ɗaya ko wani gida sai su mi? Sai su yaƙe su. To yanzu mutanen Makka ne baki ɗaya, ba sa iyawa. Bal yarduna biddiyati, sai dai abinda za su yi kawai duk yadda za su tada jijiye wuya, magana za a tattauna a ce to abinda dai za a yi shine an yi kuskure, haka za a biya diya. Kuma dole ne su yadda da me? A biya diya, domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ba sa iya faɗa da dukkanin ƙabilun da suke Makka. Faƙarru hadhar ra'aya, suka ce kai, ai kuwa wannan yayi, wannan ra'ayin yayi me? Yayi. Amma kar ku manta fa, matsalolin problem ɗin abubuwa ne guda biyu: akwai dakhili, akwai khariji, akwai internal, akwai external. Shi yanzu ƙuddaru Abu Jahal ya kawo mafita ne, halli, wato ya kawo solution ne na me? Internal ne. Ya manta da al'ausu wal Khazraj. To amma su saboda kawai mafita suke nema ko ta yaya, sai irin su ya rufe. Haka za makaruhum, malai ce haka dai suka zauna suka tattauna suka shirya makirci. Walakin irartallahi fauka kulla irada, sai dai abinda Allah ya nufa shine sama da me? Duk abinda wani yake nufi. Kaddara ta riga fata. Sai Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thani ithnaini idh huma fil ghar idh qala sahibihi la tahzan. Kafin wannan sai Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kuma wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To shikenan sai Ubangiji ya labarta mana cewa fa ga abin da za su yi. Sun zauna sun tattauna li yuthbituka. Yuthbituka shine me? Su tabbatar da kai a garin Makka amma baka walwala, baka da'awa, a sa ka kurkuku. Aw yaqtuluka, ko su yi me? Su kashe ka. Aw yukhrijuka, ko su fitar da kai. Mana shawari uku da aka kawo duka sai ayat ta faɗe su a lokaci ɗaya. Sai ce wa yamkuruna, me suke yi? Makirci. Wa yamkurullah, Allah yana maida musu sakamakon makircinsu. Fa'alama nabiyuhu bima dabbarahu al'ada fi sirrihim. Saukar wannan ayar Sai ta zama Allah ya fallasa asirin mitin da suka je suna yi, cewa an gama Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da suka je suna yi, kaji abubuwan da suka tuna kuma ga matsayin da suka yi. Wa amarahu bil lihaq bidari hijratihi, sai Allah ya ce mai to yanzu Muhammad an baka dama ka yi mi, ka yi hijira. Bidarin fiha yantashirul islam, a wato garin da musulunci zai yaɗu, wa yakunu fiha lirrasul sallallahu alaihi wasallam al-izza wal man'a, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina zai samu buwaya da ɗaukaka, sannan zai samu man'a, wato zai samu kariya da ba wanda zai iya cin mutuncinsa ko ya walakantar da shi, balantana ma ya wato taɓa addinin musulunci. Wa hadha min al-hikmati bi makanin azim, wannan abin da ya faru na cewa manzo Allah sallallahu alaihi hijira ya tafi Madina, a can ne zai samu ɗaukaka, musulunci ya yaɗu, to hikima ce mai girma matuƙa. Fa innahu law intashara al-islam bi makkata, domin da musulunci a Makka ne ya yaɗu, annabi ya zauna a Makka ya samu ɗaukaka, laƙala al-mubghiduna, da maƙiyan musulunci sun ce inna quraishan aradu mulkal arab, ai ba wani abu Quraisha suke so ba, dama su suke zama shugabanni su mallaki Larabawa baki ɗaya. To sun rasa yadda za su yi, fa'amidu ila shakhsin minhum, sai suka zaɓi wani mutum daga cikinsu, wa a'azzu ilaihi an yadda'i hadha da'awa, suka wato haɗu suka ƙarfafe shi domin wato ya zo ya ce shi annabin Allah ne, ɗan saƙo ne daga Allah, jekadan ne Allah ya aiko, hatta ta kuna wasilatan linaili ma'aribahum, domin sai wannan ya kasance hanya ce da za su samu dama su cimma manufar da suke so su cimma. Walakinnahum kanu lahu a'da'ul alad, sai dai me, sai ƙurishan su kan ce su ne maƙiya na ji da faɗi, baƙaƙen maƙiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azuhu shadidul adha, sun cutar da shi matuƙar cutarwa, cutarwa mai tsanani, hatta ikhtara Allahu lahu mufaraqat biladihim, har Allah ya zaɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yemi ya bar wannan garin na Makka, wal bu'd anhum, ya nisance su. Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana hikimar da ta sanya musulunci bai ba, bai yaɗu a garin Makka ba. To yanzu ga musulmai can a ina? A garin Madina sun haɗu suna bautawa Allah maɗaukakin sarki, suna yin ibada. Abu ɗaya ya rage musu shine mi? Jiran farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda shine jagoran tafiyar, ya zo ina? Ya zo Madina. To shine mala ya ce hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya ba shi izini zai tafi ina? Zai tafi Madina ya hijira. Fatawajjaha min sa'atihi ila sidiqihi Abi Bakar. Bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin cewa ya hijira, manzon Allah bai komai ba, nan take kawai sai ya fuskanci gidan sayyidina Abubakar. Wa alamahu anna Allah qad adhina lahu fil hijra, sai ya gaya mai cewa to Allah ya bani izini in yi hijira. Fasa'alahu Abubakar as-suhuba, sai na Abubakar ya ce ya manzo Allah, as-suhbatu, ina so in zama shi ne abokin tafiyar ka wurin hijira. Faƙala na'am, sai manzo Allah ya ce ƙwarai ko, ai da ma na yi ma alƙawalin kai ne abokin tafiyata. Thumma arada ala ihda rahilatayhi allataini kanata mu'addataini lidhalika. Sai na Abubakar ya ce manzon Allah ga wannan dabbar, dama wannan guda biyu na tana da su ne don mu yi tafiya, ga wadda tafi ka ɗauke ta, ni kuma in ɗauki wannan.
Fajahazahuma ahsanul jihaz, sai na Abubakar sa aka shirya wannan wato raƙumman shiri mai kyau. Nana Aisha a hadisin Bukhari ta ba mu labarin yadda wannan abin ya kasance. Ta ce mahaifina Abubakar, gidanmu ya kasance wajen dandana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowace rana sai manzon Allah ya zo gidanmu, ko da safe ko da yamma. Kullum ta ce sai manzon Allah ya zo gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Ce wata rana kawai bayan azahar cikin tsakiyar rana kawai sai muka ji sallama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce mu ina ɗaki da ni da Abubakar da yayata Asma. Sai Abubakar ce lafiya ko yau yanzu manzon Allah da ranan nan? Na manzon Allah yakan zo ne da safe lokacin hantsi ko kuma da yamma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya shigo da Abubakar ya zauna. Sai manzon Allah ya ce fitar da su, wannan su tafi su ba mu guri. Sai suna Abubakar ya ce mai manzon Allah Asma'u ce da Aisha, mana ba matsala ko suna nan. Sai ce to shi kenan. Sai ce na zo ne in gaya ma Allah ya bani izini in yi hijira tare da in hijira zuwa Madina. Shine sai ce mai as-suhbatu ya Rasulallah. Shi to manzo Allah ina son zama abokin tafiya ka wurin hijira. Sai ce na'am. Nana Aisha take cewa a rayuwata ban taɓa tsammanin murna da jin daɗi da farin ciki na sa mutum ya kuka ba, sai na ga sai na Abubakar yana kuka, hawaye yana fitowa gare shi saboda tsananin jin daɗi da murna da farin ciki cewa shine abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yana a wurin tafiya. Aiko wannan abun ya zama mai shine me khususiya wadda duk duniya ba sahabin da yake da ita illa tansuruhu faqa sallallahu is akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnain is yaqulu sahibihi la tahzan. Ko 'yan shi'a maƙiya Allah duk a cikin littattafansu lissahibihi nan Abubakar suke fassarawa. Sai dai duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Sai su ce ai nan ya sai na Abubakar ya zo tare da manzon Allah ne saboda ya ci amana shi ba dai ya taimake shi ba. Kai ka san hankali baya ɗaukar wannan. Saboda me babu wata fassara da za su iya yi. Shi yasa wato saboda ɗabi'a Hausawa mai kyau da tarbiyya ta musulunci da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da an ce sunanka Abubakar sun ma sai a ce mami sahabi. Saboda da an ce sahabin annabi in ba faɗa ba wa ake nufi? Sai na Abubakar, domin shi ne Allah ya faɗa radiyallahu anhu arda. To shine sai na Abubakar yasa aka yi shiri wa sana'at lahuma sufura, sai ita wato Asma ta shirya musu abincin tafiya. In an ce sufura ana nufin abincin da aka yi tanadi saboda yin tafiya. Yasa yanzu a Saudiya in ka je Makka ko Madina a cikin harami za a gana shimfiɗa wata leda ko wadda ana ɗora abinci, ana ce mata sufura. Wannan leda ɗin daga nan ne aka ɗauko ta. Ko kuma in ka je restaurant zan cin abinci, in ka ce a sa min shinkafa kaza, sai ce safari au hadari, ma'ana tafiya za ka yi da shi a yi ma take away koko nan za ka zauna ka ci. To sufari tana nufin me? Abincin da wato za a shirya matafiyi. Fi jirabin, a cikin wato me za a ce mai da Hausa, a cikin dai wani ba a ce koyi ba, a cikin wurin sa abinci. Faƙata'at Asma binta Abi Bakar nitaqaha wa rabatat bihi ala fammil jirab. Shi wannan ana yin shi ne da fata, To suka sai ita Asma sai ta cire ɗan kwalinta, sai ta raba shi gida biyu, sai ta ɗaure bakin shi don kai ya mi kar ya zuba. Yanzu kaman kula, in ka zuba abinci ba ka samu rafi ba, me zai zubewa zai. Na'am. Shi sa Asma bint Abubakar ake ce mata me? Zata nitaqain. Ya zama wato wani abun jiji da alfahari a wurinta. Wasta'ajara Abdullah bin Uriqat min Bani Addil bin Bakar. To yanzu shiri ya fara, an samu abun hawa ko an samu guzuri. To yanzu kai ne ma daga Sokoto baka taba zuwa Gusau ba, Kano ba, babu titi ko godabe babu, ko hanyar biri babu, ko da lafiya kalwa za a yi ka tafi. To balantana kai ne za ka fita a ɓoye, ba ka son a san ka fita, kuma ba ka son a ganka sai ka kai gunda za ka tafi. Kana buƙatar me? Kana buƙatar ɗan jagora wanda ya san lunguna da hanyoyi da daji, yadda za a ɓadda sau ba a san gunda ka tafi ba. To shine sai suka ɗauki haya, aka yi jinga da Abdullahi. Ba musulmi ne ba, amma saboda me? Sun amince mai, kuma wakana hadiyan mahiran, mutum ne masanin hanya sannan kuma ƙwararre. Wa huwa ala dini kuffar Quraish, amma fa shi mushriki ne ba musulmi ne ba. Saboda haka fa aminnahu, sai suka amince da shi cewa ba zai cuce su ba kuma ba zai yaudare su ba. Wa dafa'a ilaihi rahilatihima. Mataki na farko bayan an jinga da shi, sai suka ba shi abin hawan su cewa ga yanan yanzu ya zauna wurinka, ka ci gaba da kiwon su tsawon kwana 3. Yau wace rana? Ranar kaza. To ranar kaza mu haɗu da kai a guri kaza. Wa wa'adahu gar thawr ba da thalatha layalin, suka ce mai bayan kwana 3 mu haɗu da kai kogon Thawr, can ne mahaɗar da za mu kai hanya mu yi tafiya. Sun mafara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ababakar. Bayan duk wannan abin a gidan wa aka yi shi? Sai na Abubakar. An sanya ranar tafiya, an shirya abin hawa, an nemi wanda zai ɗan jagora, an tsara ranar da za a yi tafiya. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya basu gidan sai na Abubakar. Wa wa'adahu al-muqabala laylan kharij Makka. Yace daidai lokaci kaza da dare mu haɗu da kai wuri kaza bayan garin Makka. Wa kanat hazihi al-laila hiya lailatul istidad Quraish li tanfidh ma aqarru alayhi. Wannan daren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su haɗu Aqaba, ƙarhe na manzo Allah ya ce musu lokacin ba ƙarhe ko? Sai ka ce thuluthul lailil awwal. Idan an raba dare uku, to kaso na farko yana ƙarewa a haɗu wannan lokacin. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari da sayyidina Abubakar, daren da ya ce su haɗu kenan ba gida zai kwana ba ko? To a wannan daren ne su kuma Qurayshawa suka shirya cewa waɗannan samarin da aka zaɓa da kowace ƙabila, to a wannan daren ne za su je su fake gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin su yi mi? Su kashe shi. To fashtama'u haula babu dar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai suka zo suka haɗu, duk wannan matasan na ƙabilun aka haɗu ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me suke jira? Ya fito su yi mi? Su kashe shi. To annan lokaci ya mana, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah Za mu ji me ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullah.